Da ya shafi man shafawa, za mu koyar da man shafawa kamar kala bakwai, wanda duk kala bakwai ɗin nan dukkan shi Vaseline ne, amma kala bakwai. Akwai Vaseline wanda aka sani irin sauran dukkan Vaseline, wato man shafawa da aka sani. Akwai kuma Vaseline wanda ake yin shi na man zaitun, wanda yana da matuƙar tasiri a fatar jikin ɗan adam. Wannan Vaseline ɗin da za a koyar na man zaitun, Vaseline ne wanda komai hunturu, komai sanyin da ake, komai iskar da ake, idan ka shafa shi da safe ko kika shafa shi da safe har zuwa dare, fatar jikinki ba za ta bushe ba, saboda matuƙar tasirin shi wannan mai ɗin. Banda Vaseline na man zaitun, za mu yi Vaseline na habbatus sauda. Banda Vaseline na habbatus sauda, za mu yi Vaseline na tafarnuwa, wato na garin tafarnuwa ko na man tafarnuwa. Da Vaseline ɗin habbatus sauda da na tafarnuwa dukkan suna tasiri a jikin ɗan adam. Misali, na habbatus sauda, da yawa masu amfani da shi suna amfani da shi ne domin kariya daga matsalar aljanu ko kuma sihiri. Basilin na tafarnuwa, akasari mutane suna amfani da shi ne domin matsalolin su shafi sanyi na fatar jiki ko kuma sanyi na cikin ƙashi. Sannan za mu yi Basilin na hulba. Shi wannan Basilin na hulba, Basilin ne wanda mata kaɗai ke amfani da shi. Abin da yasa na ce mata kaɗai suke amfani da shi, ana shafa shi ne a jikin nono. Mace tana shafa wa nononta, domin idan nonon ki ƙarami ne, in kina amfani da shi wannan Basilin ɗin, kuma kina amfani da 'ya'yan hulba, kina amfani da man hulba, nonon ki zai zama manya-manya, kuma idan ya kwanta zai koma ya tsaya insha Allah. Kamar yadda faɗa shi ne, Basilin na hulba yana da matuƙar tasiri sosai ga abin da ya shafi mata, saboda gyara ƙirjinsu ko kuma gyara nonuwansu. Banda Basilin na hulba, muna Basilin na man kwakwa, wanda shi ma za a koyar da Basilin yadda ake haɗa Basilin na man kwakwa. Shi kuma amfaninsa shine yana sa laushin fata, sannan kuma banda shafawa a jiki, har mace za ta iya kitso da shi, domin man kwakwa kamar abinci ne a wurin gashi, yana da matuƙar tasiri sosai. Sannan za mu koyar da ake haɗa man shafawa amma mai yaji, wato kamar ka ce Rob ko Mentileto da dai sauransu. Duk dai wani abu da ya shafi mai mai yaji wanda yake maganin sanyi, duk za mu koyar da irin wannan mai din. Kai, ban da wannan, har akwai wani mai da muke ci da shi kashi sanyi, wanda yana maganin ƙyasbi, amosani, sanyin kashi, kuraje, cin ruwa, ƙaiƙayin matse matsi. Duk za mu koyar da wannan, wanda shi kaɗai ya ishe ka ka samu wa da ɗaruruwan mutane aikin yi da wannan mai din. Insha Allah, in dai ka biyo mu a wannan tasha mai albarka, za ka tadda waɗannan abubuwan kuma za ka amfani da su. Ka dai bi mu ɗaya bayan ɗaya. Kuma ba karatu kaɗai za mu yi ba, bayan mun yi karatu muna nan kuma za mu zo mu yi practical, wato za mu yi shi a aikace, mu yi shi a karance, sannan kuma mu zo mu yi shi a aikace. Kai dai abin da za ka yi, ka biyo mu a wannan tasha domin cimma nasara, domin samun ribar abin da za mu karantar insha Allah a wannan tashar.